Yana ake ci gaba da shirye-shiryen ƙulla alaƙar tafiya guda domin tunkarar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2027. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce har yanzu sabuwar jam'iyyar nan ta ADA bata cika sharuɗan da za a yi mata rijista ba, kamar yadda masu shirin haɗakar suka nema. Wannan daina zuwa ne gabar da jagorin tafiyar haɗakar a jihar Jigawa ke cewa ƙofa a buɗe take ga duk wanda ya ɗaura ɗamarar kawo sauyi kan irin gazawar da suke kallon na ci gaba da gudana. Zamu leƙa jihar Kano, inda jam'iyyar NNPP ta rasa shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Garko, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar zuwa APC. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yanda ake ci gaba da shirye-shiryen ƙulla alakar tafiya guda domin tunkarar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2027. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce har yanzu sabuwar jam'iyyar nan ta ADA bata kammala cika sharuɗan da ya kamata ba domin yi mata rijista kamar yadda masu haɗakar suka nema. A can shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ta bakin kwamishinan hukumar da ke kula da sashen wayar da kan al'umma, yayin wata gana wasa da manema labarai a Abuja kan irin bukatun yin rijista da sabbin jam'iyyu suka nema. Wannan dai na zuwa ne yayin da tuni jagoran tafiyar haɗaka ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ke cewa ya zuwa yanzu ana ci gaba da tattaunawa da sauran jagorori domin cimma matsaya guda da za ta ba su damar tunkarar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2027. Hakan ci sanya ko da a matakin jihohi irin su jihar Jigawa jagorin wannan haɗaka ke ci gaba da wayar da kan masu zaɓe da kuma shugabannin jam'iyyu dangane da irin shirye-shiryen da ake son cimma matsaya guda dangane da wannan shiri. Honorable Abba Anas Adamu guda ne daga cikin jagoran tafiyar haɗakar a jihar Jigawa, ya ce wannan shirin haɗaka tafiya ce ta kowa da kowa, don haka ƙofar sa a buɗe take.
Ina so in ja hankalin al'umma, musamman jam'iyyun nan guda 19, cewa wannan tafiya ta kowa ce, ba ta jam'iyya ɗaya ba ce, ba ta al'umma ɗaya ba ce. Abin da nake nufi ce ba gungun mutane kawai guda ɗaya ba ne, a'a, ta kowa da kowa ce, ta duk wani wadda yake son a yi gyara, a kawo gyara, wannan jam'iyya tasa ce. Saboda haka jam'iyyun nan guda 19, kowa yana da haƙƙi akan ya fito ya haɗa kan mutanensa, ya zo ya shirya wa wannan tafiya. Idan lokaci ya yi, bayan an samu umarni daga sama, bayan an san wace jam'iyya ce, sabuwa ce ko tsohuwa ce, bayan an ba da umarnin yaya za a yi, za mu zo ƙasar nan jihar Jigawa, a zo a haɗa kan mutane, kowace jam'iyya, kowane gungun mutane su zo su baje kolin su akan za su yi wannan tafiya, kuma a zo a haɗu a fidda shugabancin riƙo, kowa a ba shi dama ya taka rawar da zai iya domin a ceto al'umma daga halin da ake ciki.
Honorable Abba Anas Adamu kenan. Ire-iren wannan yunkuri ne yasa ga masu kare manufofin wannan tafiya irin su Kwata Atiku Umar Katanga ke yabawa da jajircewar da jagoran tafiyar ke yi a faɗin Najeriya.
Irin su Peter Obi, irin su Rotimi Amaechi, irin su David Mark, irin su Atiku Abubakar, irin su Nasiru El-Rufa'i, wanda kullun za a yi zama a Najeriya. Wa'annan mutanen sun yadda su ne mutanen da suke so Najeriya ta kawo ci gaba, su ne suke siyasa don talakawa, kuma muna gode musu ganin dukkan mazaɓu, dukkan jihohin da suke Najeriya aka bi su lungu da sako, aka zaɓo jajirtattun mutane. Annan mutanen ne muke ba su kuɗin akwati 600,000, kuɗin ejen 20,000, a zo a hana ejoji kuɗin su, a zo a ce kuɗin akwati 50,000 50 aka bayar. To su Atiku Abubakar, irin su Nasiru El Rufa'i, su Peter Obi sun fuskanci jihohin nan suna da matsala, suka zaɓo jajirtattu irin su Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure, jagoran da ake yin sa ba shi ba jam'iyya ake yi ba, shi karan kansa ake, saboda kyakkyawan niyyarsa ta sa al'umma suka zo. Yadda suka ce jam'iyyar nan ba jam'iyya ce wacce za su.
Su yi ta ba domin tafasa ta tutu. Cikin ikon Allah yau sai gahi da Wike ya koro su. Duk jijiyar wuya da kurari da suke yi a Najeriya a su ba komai ba ne. Ka duba ka ga irin abin da su Atiku suka leko tun da mutanen su ya gama gwamna 2015, dan takarar shugaban kasa ya taba kawowa jihar Jigawa. To wannan ce tasa suka duba irin su Bashir Adamu Jumbo da tittattu mutanen da ake ganin za a yi siyasar dan su.
Kwacin Umar Katanga kenan. Daga da murmuleka jihar Kano, inda nan kuma jam'iyya mai mulkin jihar ta NNPP ce ta asarar shugaban jam'iyyar na karamar hukumar Garko, Ahmad Shitu Garko, da ke sanar da ficewarsa zuwa jam'iyyar APC, kamar yadda yake bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki.
Wannan jam'iyya dai da mu aka yi ta faɗi tashi har Allah ya ba mu nasara, ba ƙarfin wani muka fi ba, ba wani muka fi kuɗi ba, Allah ya ba mu nasara, muka roƙe su alfarma suka roƙe mu. Amma bayan an ci zaɓe akwai wanda suke ganin sun zo sun shiga harkar mu, ake ganin ba wa'yansu mutane ba ne, ba mu da kowa, ba mu da komai, saboda haka bai kamata a yi tafiya da mu ba.
Ga shi ka ce ƙarƙashin jagorancin zababben sanata Kawu Sumaila ka shiga, shin a ƙaramar hukumar Garko akwai abin da yawan da ya ja hankalinka haka ke so ka haɗa tafiya da shi?
Ya yi ba ma ƙaramar hukumar Garko ba, Kano ta Kudu gaba ɗaya ka duba kai kanka ka san akwai abubuwan da tun daga blog nan ma ana yi na makaranta, sauran abubuwa, ga irin magani yanzu da aka sauke a Sumaila wanda za a aka sauke shi a dal wanda za a raba shi Kano ta Kudu gaba ɗaya dukkan mazaɓun nan nasa 16. Yau ai shugaban jam'iyya na jiha na je wajen sa mun zauna, na kuma zuwa mun zauna, daga ƙarshe ma maganar da ya min ta ƙarshe ta kori ni. Domin ya dube ni a cikin jama'a ma ce karan ƙara zuwa taro in ba shi kira ni ba, da in zo ai mun wulaƙanci gara ma kan wani kuma ka duba kamar ni yanzu ya kamata in ce a je guri ai mun wulaƙanci. Ita ana yin cewar siyasa ana yin ta dan walwala da kuma shiga jama'a a gaggaisa da mutane, kai wani ya taimake ka taimaki wani, amma kuma a duban a cewa idan ba ma kira na aka yi kan ƙara zuwa, amma gode ta harkar duniya an ci kan ƙara zuwa na a wata sai tafi inda ko wannan gudun ba.
Ahmad Shitu Garko kenan, sabon ango a jam'iyyar APC. Da wani murmuje taron ba da tallafin da ƙungiyar nan ta Damodi Media Progressive Reshen karamar hukumar Jahun ta gudanar bisa jin daɗin irin ayyukan da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake samarwa, wanda har ya sa shugaban karamar hukumar ta Jahun Honorable Jamilu Muhammad Dan Malam ke yabawa da irin ayyukan da ƙungiyar ke samarwa.
Zan bugi ƙirji a yau, babu wani mutum da ya taɓa zuwa ofis ɗina ya yi mun maganar garinsu ko ya yi mun maganar wani da yake cikin wani hali ko wata buƙata da ake buƙatar gwamnati ta kai hannu cikinta, ban yi wannan abun ba. Yau gashi ƙungiyar nan ba sa hannun gwamnati, ba sa hannun ɗan majalisar jiha, ba sa hannun ɗan majalisar tarayya, ba sa hannun sanata, ba ɗan hannuna ni ma na shugaban ƙaramar hukuma. A karan kansu mutanen nan saboda kishi na gwamnatin malam, saboda ƙaunar malam da suke yi, suka iyo empowerment dan a taimaka masu ƙaramin ƙarfi. To wannan ƙungiya irinsu ake so a jihar Jigawa. Mu taimaki mutane, a taimaki al'umma, a yi empowering ɗinsu, a ba su jari su dogara da kansu. Yau da gobe sai Allah, kullum a ce kai hannunka a haka yake ba daɗi. Saboda haka wannan ƙungiya manufarta mai kyau ce, kuma ina tare da ita wannan ƙungiya 100% akan wannan manufofi.
Mara Dahiru guda ne daga cikin shugabannin ƙungiyar ya bayyana dalilansu na shirya wannan taro.
Dalilin da ya sa aka haɗa wannan event da muka kira shi jaddada goyon baya ga gwamna da kuma ciyaman na karamar hukumar Jahun, ayyukan mai girma gwamna wanda suka sa muka ji tabbas ya kamata matasan karamar hukumar Jahun su yi gangami kuma su yi rally ƙarƙashin wannan ƙungiya domin nuna goyon baya ga ci gaba da mulki na mai girma gwamna Malam Umar Namadi. Na farko shine akwai sabon titin kwanar Olayinka zuwa Gangawa mai ɗauke da kilomita 24. Aiki na biyu, akwai sabon titin Jahun Tazara zuwa Kafin Hausa mai ɗauke da kilomita 38. Sai sabon titin kwanar Idan Dina zuwa Kadawawa mai ɗauke da kilomita 26. Sai fashin garin cikin garin Aujara wanda yake ɗaukar kimanin kilomita 7. Sai aikin gyaran College of Health Science wadda yanzu haka ana kai wadda ake tsammanin zai ci kuɗi kimanin biliyan 3. Sai samarwa da matasa aikin yi na dindindin a ɓangaren koyarwa kimanin mutum 100. Sai samarwa matasa aikin yi na dindindin a ɓangaren lafiya kimanin mutum 54. Sai samarwa matasa aikin koyarwa na J Teach kimanin mutum 100. Samarwa matasa aikin koyar lafiya na J Health kimanin mutum 60.
Kwada shi ma sakataren wannan ƙungiya Hassan Muhammad Mai sake bayyana wasu daga cikin dalilan kafa wannan ƙungiya yake.
Wannan ƙungiya ta taka muhimmin rawa a wannan local government tamu.
Taku ta Jahun. Sai dai abubuwan da duk da aka gabatar shine tsarin wannan ƙungiya tamu akan shi aka kafa. Ɗaya daga cikin hadafin wannan ƙungiya, wannan ƙungiya ta da hadafi guda bakwai. Ɗaya daga cikinta wannan karamar hukuma ta Jahun bisa jagorancin wannan bawan Allah Abdulrahman Wawo da kuma vice chairman ɗinmu na jiha Buhari Ahmad sun ba da gudunmawa kuma sun gabatar da wannan program. Kuma alhamdulillah, wannan abu haka muke so kowanne coordinator ya yi koyi da wannan coordinator na wannan karamar hukuma na Jahun Local Government. Bisa jajircewar vice chairman ɗinmu da kuma haɗin gwiwa da wannan coordinator, yau sun yi empowerment kala-kala wajen mutane 40 da ko 50 suka amfana da wannan empowerment din. Alhamdulillah, mai girma chairman ya yaba wannan abu da aka girma chairman ya tabbatar da wannan empowerment da aka yi, bai san ya aka haɗa abin da aka yi ba, saboda kullum hadafinmu yaya za mu yi mutanen jihar Jigawa su amfana da wannan gwamnati ta mai girma gwamna Malam Umar Namadi Modi.
Hassan Muhammad Mash kenan. Tunda muna wannan gaba, bari mu sake komawa wajen ziyarar da al'ummar Yalwan Gabas da ke mazaɓar Kuɗai suka kai wa kansilan mazaɓar Honorable Abdulwahab Nasir bisa wani aiki da suka ce ya samar, wanda har ma shugaban jam'iyyar APC mazaɓar ta Kuɗai Sa'adu Hussaini Kandi ke bayyana jin daɗinsa da waccan ziyara.
Gaskiya kun nuna kun san alkhairi, wadda duk abin da za a yi muku a jam'iyyar nan ta APC ba biyan ku za a yi ba, amma dai wannan ba ƙaramin halacci ba ne gwamnati ta yi wa mutum abu ya taso takanar da garinsu ya zo ya samu wakilinsa don ya mar godiya akan abin da aka yi, wadda mu ya kamata mu je to, amma kuka tako kuka zo ku dan ku yi godiyar abin da aka yi muku. Gaskiya kun nuna kun ji daɗi, kuka haɗo tawaga daga Yalwan Gabar. To wannan abin gaskiya mun fi ku farin cikin akan wannan zuwan naku, domin kun nuna kun ji daɗi, za ku yi goyon baya 100%. Kuma dama haka ya kamata, idan aka yi mutum abu na alkhairi shi ma ya saka da alkhairi. Abin da kuka yi mana a baya shine yasa shi Abdulwahab wannan gaskiya iya da ƙoƙari fiye da yadda kuke tunani, domin duk abin da ya taso in ka kai mar kuka mara lafiya ko wani tallafi na masu biki, aure, suna, rahin lafiya, irin wannan wanda gwamnati za a yi a lokal gama, gyaran tuka-tuka, to duk abin da ya taso dai gaskiya zai tsaya iya bakin yinsa a yi. Haka da aka ce za a yi wannan ma sai lokal gama ta ce za ta yi, tsaya ya nuna cewar ya jajirce akan Yalwan Gaba za a ji a kai a ji a yi. Ba wani abu da za a ce masa sai dai Allah ya saka da alheri.
Hakan ji da sanya ko da shi ma guda daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Jigawa da ke wannan mazaɓa, Alhaji Jibrin Mai Fata Kuɗai, ke cewar dama sun san nagarta Abdulwahab Nasir Kuɗai a matsayin kansila da ke riƙe da waccan mazaɓa.
Wannan abu da kuka kawo mana na ziyara na godiya, mun ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske. Amma godiya da zamu fara mu fara wa Allah ta'ala godiya da ya bamu wannan gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi. Allah ya bashi hazaƙa, ya fito mana da 'ya'yansa masu hazaƙa a ko'ina, inda duk aka fito mana da kawunsila ko ciyaman ko wani waye ma ko me ma na harkar gwamnati na wannan gwamnati, wallahi gaskiya an kawo mana mutanen arziki wanda suka san mutuncin mutane. Yadda gwamnan ya san darajar mutane, ya san mutuncin mutane, haka shugaban karamar hukumar ya sani. Abu ya gangaro har mazaɓa. Muna da hamshakin kawunsila wanda ba irinsa a jihar Jigawa. Ko a ina muna faɗa, kuma ko a gaban waye mun faɗa cewar Allah ya bamu haziƙin kawunsila fiye da kowane kawunsila a jihar Jigawa, ba a karamar hukumar Dutse ba. Allah ya ƙara daga likafarsa gaba, Allah ya taimaki gwamna, Allah ya taimaki shugaban karamar hukuma da sauran makarrabansa zuwa har kan wannan kawunsila da sauran Najeriya da Jigawa da karamar hukumar Dutse. Allah ya ƙara ba mu haziƙan mutane irin wa'annan ko ala kulli hali.
Alhaji Jibrin Mai Fata Kuɗai kenan. Daga nan bari leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman Yahaya Harka da ke bangajiya ga jagororin jam'iyyar da kuma aika wani saƙo a siyasance, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Ga mutanen da suka halarci ɗaurin auren gidan 'ya'yan marigayi Awaisu Hudu Sakwaya, wadda a madadin Mushaffau Awaisu ya ce a miƙa godiyarsa zuwa ga wayannan al'umma, musamman irin su Ɗallawan, irin su mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Dutse Malam Sa'adu Barwa, irin su Abba Shehu Soja, irin su Musa Adamu Zai da sauran mutane da suka halarci wannan ɗaurin aure. Ana miƙa godiya zuwa gare su da addu'ar Allah ya sa duk wanda ya je ya koma gida lafiya. Sannan idan muka koma ɓangaren siyasa, muna ƙara tabbatarwa al'umma kamar yadda muke ji wasu mutane suna zuwa suna maganganu akan wannan bawan Allah Lawan Habibu Zai, Wadda mu muna da tabbacin cewa dama rahin sanin mecece APC ta sa ya shiga ɗaki ya rufe kansa da tunanin sai ɗan moɗi ya ci zaɓe zai fito. Rahin sanin waye ɗan moɗi da rahin sanin bibiyar waye ɗan moɗi ta sa ya aikata wannan gangancin. Duk mutumin da ya san mecece APC ba zai aika wannan kuskuren ba, ba zai yi wannan gangancin ba. Dalilin shine ka gaya mun mutum ɗaya da ya bawa APC gudunmawa yau ya zo yake son barka.
Amma kana PDP ya za ka sani an
Ka gaya mun mutum ɗaya. Maganar ita ce wannan bawan Allah dama ganganci yayi da mai girma Santurakin Dutse yayi wannan aikin, ina mai tabbatar maka ko babu gwamnati da layarsa ta yi kiri.
Ya harka kenan daga jam'iyyar PDP. Mu sake komawa kan musayar kalaman da ake samu tsakanin masu sukar salon jagorancin shugabancin karamar hukumar Birnin Kudu da kuma masu martani, wanda a yau mun karɓi bakuncin Abubakar Sabakan Tuga da ke sake faɗar wasu ayyukan da shugaban karamar hukumar ya samar a wancan yanki.
Ɗaukar nauyin ma'aikatan BTH mutum 370, ɗaukar nauyin ɗalibai 25 zuwa makarantar koyon aikin lafiya da jinya ta College of Science and Technology Birnin Kudu. Game da ɗaukar nauyi ga wani ha'ilo ɗaukar nauyin ɗalibai 35 a makarantar koyon aikin jinya ta Alu College of Science Birnin Kudu and Technology. Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna godiya da wannan shugaban karamar hukuma da ka wadata mu da shi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Game da wani ga wani mahailar ɗaukar nauyin ɗalibai a makarantar NCE da ke Azare, samar da rishen koyon koyar da koyarwa daga NCE da ke Gumel a garin karamar hukumar Birnin, ƙara samar da sabon abubuwan ci gaba na al'umma da suke faruwa a karamar hukumar Birnin, samar da na'urorin bada hasken rana wato sola da a karamar hukumar Birnin, gyaran makarantu da islamiyu da suke karamar hukumar Birnin, biyan kuɗin haya na ɗalibai ha'ilau da ke makarantar KUST Wudil Kano. Ubangiji Allah saka da alkhairi mai girma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu.
Amma Abubakar, akwai korafe-korafe da ake fitowa da su daga wasu al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu, sun ce har zuwa wani lokaci su basu gama inda shugaban karamar hukumar Birnin Kudu ya sa.
Muna so wanda bai gamsu ba ya bi makarantun da ake wannan abubuwa domin tabbatar da wannan abubuwa.
Suna cewar Abdulsalam Abubakar gargaɗin sindimina baranta kansu yake daga wasu raɗe-raɗi da ya ci yana ji dangane da waccan turka-turka.
Na ji surutai sun taiwa a kafar yada labarai da kuma teburin mai shayi ana magana yaran gidan Magaji Da'u ba sa ƙaunar ciyaman ɗin Birnin Kudu. Wannan ba gaskiya bane. Ina son duk mai sauraron Freedom ya saurari cewar wanda ya zo ya magana ɗan gidan Magaji Da'u ne a siyasa. Amma maganan da ya zo ya a gidan rediyo kuma ya yi ne da yawunsa, ba wai da yawun gidan Magaji Da'u ba.
Ito amma wani zai ce in ba rami me ya kawo maganar sa, la'akari da cewa kai ma ka shaida cewa ɗan gidan ne a siyasance.
Ɗan gidan ne, amma wannan maganan da ya zo ra'ayinsa ne, ba ra'ayi ne na mutanen gidan Magaji Da'u ba. Domin ciyaman ɗin Birnin Kudu gwamna ne ya yi shi bisa amincewar shawarwarin su injiniya Magaji Da'u Aliyu. Sannan kuma ciyaman ɗin Birnin Kudu local government yana tare da yaran Magaji Da'u a mulki, iya tare da su a mu'amala, don haka shi ma ɗan gidan Magaji Da'u ne. Wanda ya zo ya magana nan magana ya zo ya ta ra'ayin kansa. Masu hira a teburin mai shayi cewar wai 'ya'yan gidan Magaji Da'u ba sa tare da ciyaman ba gaskiya ba ne. Duk ɗan gidan Magaji Da'u yana tare da shugabancin karamar hukumar Birnin Kudu. Dan mun yadda da cewar gwamna ne ya yi ciyaman, kuma ciyaman yana tare da Magaji Da'u, kuma gwamna yana tare da Magaji Da'u. Don haka ciyaman ma ɗan gidan Magaji Da'u ne. Duk wanda ya zo wannan magana ya zo yayi ne a bisa ra'ayinsa, ba ra'ayin gidan Magaji.
Abdulsalam Abubakar gargaɗin sun nimi na kenan. Daga ramar hukumar Kiyawa ma Kabir mai kayan miya muka jiyo na bayyana ƙorafe-ƙorafen sa kan salon jagorancin shugabancin karamar hukumar tasa.
Mu mun san cewar a yanayin sabga ta siyasa, to 'yan siyasa ake jawowa waɗanda suka baiwa jam'iyya gudunmuwa, za a zo a gina su don a ci gaba da raya jam'iyya da gina tafiya saboda gaba su ƙara ba da gudunmuwa.
Yanzu tsakanin kai da su waye fi wani baiwa jam'iyya gudunmuwa ko kuma ba siyasa gudunmuwa kenan?
A ina ganin duk wanda ya samu wata kujera ko waye a ƙaramar hukumar Kiyawa, to ba wanda ya bata kwatar gudunmuwar da na bayar.
Ko dai kanka ka sani.
Amma matsalar ita ce ita ta APC da yake wata irin jam'iyya ce wacce ɗanta ba shi ne ɗa ba, ɗan tsantuwa shi ne ɗa. Wannan tunanin da muke yi idan shi ne, to idan kuma ba shi ba ne wannan tunanin da muke yi, to mai girma gwamna, a ce a Kiyawa ba mu da shugaban karamar hukuma sai dai shagaban karamar hukuma.
Aka ya zama shagaba daga shugaba.
Saboda kaf Jigawa na tabbata babu local government ɗin da zaka je ka Tarar da tsari marar kyau irin karamar hukumar Kiyawa, saboda duk ciyamomin da ake a karamar hukumar Kiyawa, duk damejin da ake na baya, wannan na yanzu ya ninninka su dameji.
Amma kar a ce buƙata fa ka gabatar kawai ba a kalle ta ba yasa ka zo da wannan kalama.
Wannan shine ciyaman sai kai kwana 40, sati 2, sama da sati 2 bai zo sakatariya ba. Idan kuwa har zaɓaɓɓe ne ya san cewar mulki na siyasa yake yi, to bayan da za a yi daga Litinin zuwa Juma'a ka rasa shi a sakatariya.
Kamar mai kayan miya Kiyawa kenan. Salamun ƙarshe ne irin na siyasa daga karamar hukumar Dutse, shugaban karamar hukumar Malam Siba Abdullahi ne ke shan yabo daga Dahir Sa'idu Malamawa bisa wani tallafi da ya ce yayi.
Mu mika godiya ga mai girma shugaban karamar hukumar Dutse, Dr. Sibu Abdullahi, wanda ya ba wa dan uwanmu gudunmawa wanda ibtila'i ya gamu da shi. Shine muka zo mu godiya a wannan abin da ya bayar.
Wani irin gudunmawa kina kake magana?
Ya ba da buhun masara da kuma 25 kg na shinkafa da kuma katan ɗin taliya.
Gawa kenan?
Ga iyalansa, ga iyalan shi Musa Malamawa, ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulwahab Nasir Kude, wanda shine ya gaya wa mai girma ciyama cewar ga abin da ya faru ga shi Musa Lallamu Malamawa, na ga ya dace a taimake shi, kuma haka aka yi. Saboda wannan abin ayaba ne kuma abin a jinjina ne. A madadin al'umma garin Malamawa muna godiya ga mai girma ciyaman karamar kuma Dutse da kuma shi kansa mai girma kansalan mazabar Kuɗe, Abdulwahab Nasir Kuɗe. Kuma wannan daman ba abin mamaki ba ne, shi mai girma karamar hukumar Dutse Honorable Sib Abdullahi daman abin da ya saba ne kuma yana yi. Saboda Allah saka masa da alkhairi.
Ɗaya Sa'idu Malamawa kenan. Daga nan mu je ziyarar da shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya kai fada mai martaba Sarkin Gumel domin neman sanya albarka da kuma gabatar da manufofin wannan ƙungiya kamar yadda shugaban yake bayyanawa a yayin wannan ziyara.
Wannan ƙungiya, ranka daɗe, ta ƙunshi local government 27, kuma duk local government 27 ɗin nan ko ina muna da ofis. Har mun fara shiga mazaɓu, mun fara kafa ofisosi, kuma nan da shekara 2, ranka daɗe, in Allah yarda wannan ƙungiya mazaɓu ma za ta kafa su gaba ɗaya na nan jihar. Saboda haka muna neman ƙarin haske a wajen ka don ku ne iyayen ƙasa, kuma muna yin biyayya sosai, kuma in Allah yarda Allah ƙara mai sarki lafiya. Muna fatan in Allah ya yarda za ku taimake mu wannan ƙungiya ta ci gaba. Mun gode mai martaba sarki, Allah saka da alkhairi.
Ba jawabin nasa ne sai mai girma da Latin Gumel Alhaji Musa Ayuba, wanda ya yi jawabi a madadin mai martaba sarki, ya nemi shugabannin ƙungiyar da su ci gaba da aiki da masu ruwa da tsaki.
Dole ne ku sani a wane matsayi ne kuke shiga tsakanin ciniki tsakanin wanda yake sayan ƙasa da wanda zai sayi ƙasa. Kaga na farko, wane ne shi? Me zai yi a wannan ƙasar? Ta dace a yi wannan abin? Mutanen anguwa sun yadda? Sarakunan anguwa daga kan mai anguwa sun yadda? Shi da ya zo shi daga ina ya zo zai sayi wannan ƙasa, wace sana'a zai, me zai yi, menene sana'a su? Dole wannan aikin mai anguwa ne, ba za a taɓa cinikin ƙasa ba sai an tsaya ta kan mai anguwa, domin akwai haɗarurruka. An zauna a tarurruka na tsaron ƙasa, haka kurin mutum ya shigo ɗan ta noma, ya zo kawai ya je shi da mutum su ce ya sayar masa gida, ya sayar abin nan. Wallahi akwai dokokin ƙasa da ya kamata, ko kuma na san ana yi, za su zo su daƙile wannan. Babu yadda za a ka sayi gida ko ka sayi filoti ba tare da sanin mai anguwa ba. Masu anguwanni, Allah taimaki sarki, aikin su ne. Mun zauna a Kano, babu wanda ya isa a yi cinikin ƙasa ba tare da sa hannun mai anguwa ba tushe. Saboda haka idan mai anguwa ba zai bayar ba sai har ta zo ofishin hakimi. Ofishin hakimi ba zai sa ba hannu akan ya ba da shaidar an yi cinikin ƙasa sai ya ga sa hannun mai anguwarsa. Wannan in an kawo hakimi ba zai sa hannu, domin tushen sai an tabbatar da cewa tsarkakakken ciniki ne.
Alhaji Musa Ayuba kenan. Mu sake komawa karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman Ali Usama da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi tare da yaba wa injiniya Suleiman Da'o.
Irin yadda 'yan Jigawa suka karɓi Malam Umar Namadi Dan Modi, suna kallon irin aikin a dama da yake yi, ba maganar abin da za a ce an waye gari wata sabuwar tafiya ta zo ta taɓa mana ita wannan tafiya tamu ta jihar Jigawa. Ina da garanti 'yan Jigawa mun zama tsaya madaurin mu ɗaya.
To ai za a ce wai me aka yi da maza bayan ba inda aka je a batun sabuwar tafiyar, ko kuma dai ina aka dosa?
A ainihin abin da ya bani mamaki ne da fifin da aka yi na aikin gani da ido wanda aka yi a garin Hadeja, wanda tsabar daɗi da suka ji al'umma abin ya burge su, kaga mutum waya tallan dibino yana cillawa mutane yana cewa saboda zuwan Dan Modi. Kuma da Allah ya taimake shi sai ka masa wani bawan Allah da ake cewa hasken Birnin Kudu. Babu inda wannan mutum bai sa sola ba, babu inda ba ya taimako ɓangaren lafiya ba.
Da faɗi fa Birnin Kudu da Buɗe.
Ya wuce wai ai babu wani ƙauye da ba a kai masa ba. Idan akwai wani zo ce mana ba a kai ta garin mu ba, da izinin Allah madaukakin sarki wannan ainihin shi wannan Sula Da'un shine zai koro Dan Maliki daga Majalisa ba don kawai saboda shigar da ya bata da amfani.
A cikin APC ba ƙalubale ne har ka tafi wani guri?
Ai abin da aka Ba wani abu ne ya jawo ba, illa kurin kowa ya sallama aikato ba Sule Da'u ba wa za a yi.
Masoya wannan kujerar.
Mutukar APC tana so ta ci.
APC.
To idan APC tana so ta ci, wa za a tsere in ba Sule Da'u ba? Ba don kowa sabon wayannan mutane aka zaɓa wai a matsayin shugabanni. To yanzu ni wace jam'iyya za ku yi daga ciki? Ga sabuwar tafiya, ga kuma wani abu. Ina ganin cewar a tattara kawai abu malam dan buɗe domin a zauna lafiya.
Kada shi ma Yusuf Burum ya bawa injiniya Suleiman Da'u Aliyu yake tafa da shi bisa irin tallafe-tallafen da ya ce yana wa 'yan jam'iyya.
Saboda ziyarce-ziyarce da yake yi a mazaɓu da lokal gamman ɗin Birnin Kudu da Boji da ta'aziyya da ɗaurin aure, duk bai gaza a nan ba. Sannan Suleiman Da'u Aliyu, jam'iyyar APC ta yi bacci a ainihin Birnin Kudu da Boji, ya zo mai girma gwamna ya ta da ita da tana gurgunce, saboda fitowarsa yanzu idan ka zaga ƙauyuka da cikin gari za ka ga rigunan Suleiman Da'u Aliyu da mai girma gwamna a tare.
Amma zai ce siyasa ce da wataƙila su ma waɗanda suke da irin wannan sabgar nan gaba za a iya jin su.
Shi fa da kuɗinsa ya fito yake ba da gudunmawa domin mai girma gwamna ya ba shi tallafi akan saboda yana tare da shi. Fa Suleiman Da'u ainihin sama dan amanar mai girma gwamnan jihar Jigawa ne, domin yanzu ya riƙe mara Birnin Kudu da Boji gam. Mu babu abin da zamu ce sai dai godiya da sa albarka, domin ba dan jam'iyyar APC ba, dan jam'iyyar PDP ma yana wa Suleiman Da'u Aliyu fatan alkhairi. Sannan Suleiman Da'u Aliyu yana da wani abu da yake in za a fita zai ce dan Allah kar a zagi kowa, kar a taba kayan kowa, domin ziyarce-ziyarce ake, ba lokacin kamfai bane, ko mu ba mun zo mu ci mutuncin wani bane. Baya yadda ka ci mutuncin wani, sai dai ka ainihin ka ɗauka ka tafi su, domin bai san ma mun zo mu muna arsasa wannan tafiya ta.
Margare da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na garin Bakin Jeji wanda aka shirya domin sada zumunci ga 'yan jam'iyya, kamar yadda muka jiyo Mustapha Musa Bakin Jeji na bayyanawa.
Mun shirya haka ne domin mu ƙara wa junanmu sani. Bayan mu ƙara junanmu sani kuma mu ƙara nuna duniya cewar har gobe muna a cikin jam'iyyar mu ta PDP.
Wannan gaskiya ne, ba mu
Sannan abu na biyu za mu karrama abokin gwagwarmayar mu Yakubu Ya'u.
Wannan gaskiya ne.
Dangane da abun da ya faru da shi, duk da cewa duk wanda yake garin nan ya sani. Saboda haka muna so Yakubu ya kwantar da hankalinsa, har gobe muna tare da shi. Ga dai manyan jam'iyyar na garin nan mun tare a nan gurin.
Ba gudu ba ja da
baya. Don haka ya kwantar da hankalinsa, gwagwarmaya a ci gaba da yi ba tsoro. Kuma in Allah yadda mutanen garin Bakeji a ci gaba da haƙuri, akwai babban rabo yana tafa.
In Allah ya
Don haka a yi haƙuri, a yi haƙuri, a zauna lafiya kowa da kowa.
Wannan dukkan abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garuda, injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.